A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da zaman mu guda tara da muke alkawari waɗanda za mu ba mai ciki shawarwarin abin da za ta yi a cikin kowanne wata daga cikin watanni 9 na goyon ciki. To yau muna cikin wata na huɗu. Waɗanne abubuwa mai ciki za ta yi a cikin wata na huɗu, kama daga abinciccikanta, me za ta riga ci, me za ta riga yi domin samun ɗa ko ‘ya mai kaifin basira, mai hikima, mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai hazaƙa sosai da basira. Tun daga wannan lokaci ake ginowa. Mun tattauna akan wata na ɗaya da na biyu da na uku. Don haka waɗanda ba su ji waɗannan bayaninmu akan watannin farkon nan guda uku ba, za su iya nemar a bidiyoyinmu da dukkanin shirye-shiryenmu a cikin tashar Lafiya TV, wacce za su iya searching ɗinta a YouTube. Wannan wata na huɗu yana da matuƙar mahimmanci sosai.
Da haka insha Allah da Allah, kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora.
Shi dai wata na huɗu ɗin nan da za mu yi magana a kansa, to farkonsa shi ne sati na 14 na ciki, kuma a wannan lokaci kusan dukkanin mahimman abubuwa an somo halittarsu. Shi yasa muka ba da mahimmanci ƙwarai akan wancan watanni ukun na farko. Duk da cewa su ma watan wa shi ma wannan wata na huɗun yana da matuƙar muhimmanci shi ma. Amma a wancan watanni uku already an riga an somo halittar muhimman abubuwa, kuma halittarsu ta yi nisa, kamar irin su ƙwaƙwalwa da laka da hanta da zuciya da saifa da ƙoda da dukkanin sauran dai muhimman abubuwa, already an somo halittarsu. To a wannan wata na huɗu akwai ci gaba da halittarsu da za a yi, sannan da kuma ƙara inganta su, sai kuma shi girman ɗan tayi ɗin, saboda a wancan lokaci duka-duka girmansa bai wuce da kaɗan ya ɗara, bai kai ƙwallon aduwa ba, ya wuce ƙwallon dabino ne da kaɗan a duk lokacin da ake ta wa'innan abubuwa. Amma a wannan wata zai kasance ya ɗan ƙara girma, tunda shawarwarin da mukan bayar a kowane wata muna kasa su gida uku ne. Akwai shawarwari ta ɓangaren abinciccika da kuma tsarin rayuwanta, rukuni na biyu kenan, abubuwan da za ta riga yi da wanda za ta bari, sai kuma irin canjin da za ta gani a jikinta da kuma hanyoyin da za ta bi domin ta sami sassauci hatta zuwa ga naƙuda ma ta zo mata da sauƙi. Ɓangaren abinciccika da suka dace a wannan wata na huɗu shi ne dukkanin wani abu mai ƙunshe da iron, to ya dace ta dinga cinsa, saboda iron a wannan lokaci ana tsananin buƙatarsa, saboda tana buƙatar ƙarin jini, kuma iron yana da mahimmanci wajen samun ingantaccen jini ɗin. Haka zalika ɗan tayenta da yake ciki wanda ake halitta, mace ko namiji, yana buƙatar jini mai yawa a wannan lokaci tunda ya shiga wata na huɗu. Saboda haka iron zai taimaka. To a ina za ta samu iron ɗin? Za ta dinga samunsa a cikin abinciccika da suka haɗar da kamar wake da ƙwai da ganyen spinach da ganyen alayyahu da kuma agushi. Duka waɗannan suna ƙunshe da iron, saboda haka idan tana cin su a wannan wata na huɗu za su taimaka ƙwarai wajen samun wadataccen jini kuma gare ta da kuma abin da yake cikinta. Sannan kuma tunda already muna kyautata mata zaton tana fara zuwa awo a wannan lokacin, to akwai magani da na san za a bata a wajen awo, shi ma ta dinga shan sa. Bayan folic acid, folic acid a wannan lokaci za ta iya ma dakatar da shansa in dai an wuce first trimester, wato wata ukun farko. In dai sun wuce, to ba sai ta sha folic acid ba. Sannan abinci na biyu da za ta ci bayan iron wanda ake buƙatarsa shi ne fiber. Dukkanin abubuwa masu fiber yana da kyau ta dinga ci. Wannan ya haɗa da kamar irin su ayaba haka da irin su ‘ya'yan itatuwa kala-kala da ganyayyakin da ake miya da su, kamar irin su Yakuwa haka ana miya da ita, kamar irin su kuka da kuɓewa, ita ma tana da fiber mai kyau mai yawa kuma. Saboda haka duk wani abu da ka san yana ƙunshe da fiber, to a wannan wata na huɗu a jikinta yana buƙatar sa, saboda ɗan cikin da yake cikinta yana buƙata. Domin duka waɗannan abubuwa suna taimakawa wajen ci gaban ƙwaƙwalwar yaron da samuwar jininsa da kuma ingantuwar neurons na cikin ƙwaƙwalwarsa da lakarsa, waɗanda su ne za su sa ya zamo, in sun yi quality, ya zamo mai hikima, mai basira, kuma coordination na jikinsa bayan ya fito duniya ya dinga tafiya yadda ya kamata. Baya ga fiber, a mai ciki ɗan wata 4 tana buƙatar zinc. Zinc ɗin nan yana taimakawa wajen developing na nervous system na ɗan tayin, wato rukunin dukkanin abin da ya jibanci ƙwaƙwalwa ɗin, kamar ita kanta ƙwaƙwalwa da abubuwan ɓangarorinta na dama da na hagun ɗinta, da irin su hypothalamus da thalamus ɗin kanta, medulla oblongata da tsawon spinal cord, duka a wannan lokaci suna tsananin buƙatar zinc. To ya za a yi mai ciki ta samu zinc ɗin? Zinc akwai shi a cikin wake, akwai shi a cikin agushi wanda ake miya da shi, akwai zinc a cikin pumpkin seeds, wato ‘ya'yan kabewa, da ita kanta ma kabewa ɗin, musamman ‘ya'yan. Sannan akwai zinc a cikin ƙwayannin abinciccikan da suka jibanci irin wanda ake cewa nuts, irin su gyaɗa, su gujiya da sauran makamantan irin waɗannan. Sannan akwai a cikin wake, shi ma akwai zinc mai yawa. Saboda haka a taƙaice dai zinc yana da matuƙar muhimmanci kuma ana tsananin buƙatarsa ga mai ciki ɗan wata 4, saboda a lokacin ana son wancan abubuwan da aka somo halittarsu na nervous system ɗin shi, wanda za su sa ya zama mai ƙoshin lafiya kuma mai hikima da basira, to suna buƙatar zinc domin ci gaba da girmansu da kuma ci gaba da gina su, saboda har yanzu ba a kai ga kammala gina su ba tukunna, su nervous system ɗin, wato ƙwaƙwalwa da laka da duk wasu projections nasu. Bayan iron da zinc, mai ciki ɗan wata 4 tana tsananin buƙatar calcium. Duk da cewa tun a watanni ukun baya ma ɗin tana buƙatar calcium, amma a wannan wata na huɗun buƙatar ta ta calcium ta ƙara yawa sosai, saboda a wannan wata na huɗu ne ake ci gaba da gina ƙasusuwa na shi ɗan tayenta da yake cikin mahaifarta, kuma wannan ƙashinsa da ake ginawa yana buƙatar calcium. Sannan ita kanta tana buƙatar calcium bayan ɗan tayin a wannan lokaci. Idan ba calcium a jikinta, ana jiye mata tsoron za ta samu matsala gaskiya, ko ta haifo yaro ɗin ba mai lafiya ba, ko mai abin da ake cewa rickets, wato kaman gwami ko cassa na ƙafafuwansa. Duka wannan in ka ga an haifo yaro da irin wa'innan, tana da deficiency ne, wato ba ta da calcium isasshe a jika ita uwar. To ya za a yi uwa ta sami calcium? Daga cikin hanyoyin da za ta samu calcium shine akwai shan madara, saboda madara, more especially cow milk, wato madarar shanu, tana ƙunshe da calcium mai yawa. Da dukkanin madara ma, in dai madara ce, tana ƙunshe da calcium. Sannan akwai maganar soya beans, wato waken soya. Waken soya da ake faɗa shi ma yana ƙunshe da calcium sosai, babban source ne na calcium. Sannan jan nama shi ma yana ƙunshe da calcium, in akwai dama yana da kyau lallai ta dinga cin jan nama duk mai ciki ɗan wata 4. Sannan akwai a cikin crayfish. Crayfish shi ma babban source ne na calcium. Ya kamata mai ciki ɗan wata 4 ta dinga ta'ammuli da crayfish, kowane irin crayfish yana taimakawa a wannan lokaci, ya dace da ita. Sannan bayan wannan crayfish, za ta iya samun calcium a cikin kifi. Dukkanin dangogin kifi na ƙunshe da calcium, bayan ɗazu ma mun ambace shi a ɓangaren iron. Saboda haka a calcium ma ga shi nan zai taimaka mata ƙwarai. Ciki tana buƙatar rukunin vitamins kala-kala kamar vitamin A, vitamin C, waɗannan suna da muhimmanci, sai kuma vitamin B12, B6, B3 da kuma vitamin E.
Saboda vitamin E ɗin, dukka waɗannan vitamins da muka ambata, tun daga kan rukunin B da zuwa irin vitamin C da vitamin D da E, kowanne akwai amfanin da zai bayar. Shi dai wancan vitamin D zai taimaka wajen ɗorewar waccan calcium ɗin da kuma inganta ta wacce muka ce ana buƙata wajen gina ƙasusuwan yaro ɗin. Sannan vitamin C zai taimaka wajen samun ingancin lafiya na shi ɗan tayin da ke cikinta, ta yanda zai ayyukan jikinsa za su ci gaba da tafiya daidai. Sannan vitamin A zai taimaka ƙwarai wajen sama masa da ingantaccen halitta na ɓangaren idanunsa, da kuma ita ma nata idanun a lokacin zai buƙaci ƙarin vitamin A, saboda duk abin da ta ci a lokacin, to wani kaso mai yawa zai yi wajen ɗan tayenta ya je ya masa amfani. So idan aka samu ƙarancin vitamin lokacin da take da ciki, aka samu ƙarancin vitamin A ɗin, to za ta iya yiwuwa dukkanin vitamin ɗin ya tafi wajen yaron, ita kuma ya zamana ya yi mata ƙaranci, sai kuma ya taɓa lafiyarta. Saboda haka tana tsananin buƙatar vitamin A. To vitamin E kuma tana buƙatarsa, shi ma zai je yi fighting ɗin dukkanin wasu radicals, free radicals da suke cikin jininta domin ta sami ingantacciyar lafiya, kuma shi ma yaron zai sami ingantacciyar lafiya. To waɗannan rukunin vitamins a ina za ta same su? Za ta same su ne a cikin ganyayyaki da ‘ya'yan itatuwa, more especially fruits, wato irin su mangwaro, irin su magarya, irin su apple wato tuffa kenan, irin su kanya, irin su ‘ya'yan ɗinya, irin su ‘ya'yan lemo, lemon zaƙi, dukkanin dai dangogin ‘ya'yan itatuwa gaba ɗaya, dukkanin ‘ya'yan itace kowanne ta samu ta riga ci. Ko da abarba da muka ce kada ta ci idan cikinta yana sabo, to yanzu a wata na huɗu, tunda cikinta ya kawo wata na huɗu, to za ta iya amfani da abarba a wannan lokaci. Ƙarin mahimmancin da zan daɗa faɗa akan fiber, wato abinciccikan da suke ƙunshe da fiber, lallai ya kamata mai ciki ta dinga cin su, irin su ayaba da na faɗa, da dukkanin rukunin berries irin su strawberry, blackberry, da dukkanin wani dai dangogin berry, da dukkanin ‘ya'yan itatuwa, da more especially kuɓewa da ganyen spinach da ganyen alayyahu wanda bai dahu sosai ba. Duk waɗannan ganyayyakin da muke magana, idan ta zo ci bai kamata ta dafa su su dahu sosai su wuce misali ba, a'a, dukkanin ganyayyaki ko dai a ci su ɗanyu ba su shiga wuta ba, ko kuma in za su shiga wuta ya zamana sai abincin ya dahu an kusa saukewa, sai a zuba minti 1 ko makamancin haka an sauke kawai. So shi ne za su fi yin amfani, amma in suka dahu da yawa wannan ganyayyakin da muka ambata, to amfanin nasu zai zama na saura ɗan kaɗan, sai ya zamana ta ga tana ci kuma ga shi dai tana da deficiency na jini da sauran wasu abubuwa. In dai tana dafa su suna wuce misali, to ba za su yi mata amfani sosai ba. Hakanan dukkanin abubuwa na vegetables a wannan lokaci tana tsananin buƙatar su, kamar irin su karas, su yalo, da more especially kuɓewan nan da nake faɗa da karkashi, saboda suna da good fiber a cikin yalwatacciyar fiber wacce za ta taimaka wajen digestion na uwar da kuma absorbing na nutrients ɗin da za ta ci a abinci. Saboda a wannan lokaci wata na huɗu, uwar da mahaifa ta fara girma saboda girman ɗan tayin. Saboda haka wannan girman da mahaifa ta fara yi zai kasance ta ɗan takura hanjin ciki da sauransu dai da sauran kayayyakin ciki. To wannan ɗan takurawar da za ta yi wa hanjin ciki zai iya affecting ɗin digesting na abinciccikan da uwar take ci. Saboda haka idan babu fiber za ta samu matsalar da muke cewa constipation da makamancin irin wannan, wanda zai iya ba ta wata matsala kuma daban gare ta ko ga ɗan tayi ɗin. Saboda haka fiber tana da matuƙar muhimmanci. Haka su kayan lambu ɗin kuma irin su yalo, farin yalo da koren yalo wato ɗata, suna taimakawa. Hakanan a wannan lokaci tana buƙatar abinciccikan da za su taimaka wa zuciyarta, domin zuciyarta ta samu ƙarin aiki.
Kuma jikinta ya ƙara nauyi. Saboda haka zuciya ta samu ƙarin aiki, saboda wannan jinjiri da ake halitta a cikinta yana rayuwa ne, ya dogara da ita ne a cikin dukkanin gudanar jininsa da abincinsa. Saboda haka zuciyarta ta ƙara aiki. Don haka a wannan lokaci fa tana buƙatar dukkanin abubuwa masu sa lafiyar zuciya. Daga cikin abubuwan da suke ƙara lafiyar zuciya akwai gurji, wato akwai kuma ganyen spinach, sannan ina da kyau da akwai dama ta iya shan ɗanyen tumatir, sannan kuma akwai irin su abin da ya shafi ganyen da ‘ya'yan itatuwan da ake cewa wannan blackberry da strawberry. A wannan lokaci su ma suna taimakon zuciyarta ƙwarai da gaske. Sannan kada ta mance da cin korayen ganyayyaki irin su salad da shi spinach ɗin da alayyahu, waɗannan matuƙar abokan tafiyarta ne sosai. Saboda haka wannan shi ne abin da ya shafi abinciccikan mai ciki a wata na huɗu. Sai kuma canje-canjen da za ta ji a jikinta da kuma hanyar da za ta ɓullo musu domin ƙara ingantar lafiyarta da kuma lafiyar abin da yake cikinta. Canje-canjen da za ta ji a wannan wata na huɗu, farko dai dukkanin symptoms na pregnancy wanda ta yi ta fama da su ɗin nan a wata na ɗaya da na biyu da na uku, wanda nake cewa morning sickness ɗin nan, wato irin su tashin zuciya, taruwar yawu da sauran dai abubuwa duka wanda ta fama da su, to a wannan wata na huɗun zai kasance sun ragu ko sun tafi. Mafi yawanci ma za a iya cewa sun tafi gaba ɗaya, in akwai ɗan ragowa ba yawa. Abin da na tabbatar zai wanzu tare da ita a lokacin nan shi ne sai sha'awar abinciccika ɗin nan. Wannan har izuwa wata na huɗu yana tare da ita. Shi ne ta ji tana son wannan yau, ba ta son wannan gobe, wannan abu tana marmarinsa kuma yanzu ya zo ba ta marmarinsa, zaɓen abinci shi har a wata na huɗu yana nan tare da ita bai tafi ba. Amma su tashin zuciya su waye duk wannan ana sa ran ta rabu da su a cikin wata na huɗu. Sannan daga cikin abubuwan da za ta fuskanta na canjin jiki akwai ɗagawar ciki, wato girman ciki a lokacin zai fara bayyana ko da ba yawa kuwa. Lallai zai fara bayyana saboda a duk wancan watanni da aka ciwo wata na ɗaya da na biyu da na uku, dukkanin girman ɗan tayin duka-duka bai wuce sentimita 6 ba haka ko ƙasa da haka kaɗan. Saboda haka bai kai girman da zai sa cikinta ya ɗaga ba, bai kai girman da zai sa ya yi girma a cikin mahaifa har mahaifar ta ƙara girma ta takure mata hanji da zuciya ba. Amma a wannan wata na huɗun to girman zai ɗan tasa har ta kai ga mahaifa ta ƙara girma, ta takure hanji, zuciya ta ɗan ji alamun takura haka da sauran dai kayan cikinta duka za su iya samun ‘yar takura. Wannan zai sa ta ji irin abubuwan da suke damunta a jikinta yanzu sun sauya, sun canza kala. Da ta fi damuwa da tashin zuciya da kasala da makamantansu, yanzu kuma za ta iya damuwa da kaman za ta iya fin damuwa da abin da ya shafi kaman ɓacin rai haka ko jin abin rashin bacci da makamantan saboda takurar da zuciyarta ta yi. Saboda haka daga cikin irin sauye-sauyen da za su samu kenan. Akwai kuma talewar fata. Wannan talewar fata saboda ɗan ƙaruwar girman da mahaifa ta yi tun daga wannan wata huɗun zai fara, wanda zai iya sawa ta ga ‘yan zane haka sakamakon talewar fata a jikin cikinta da mazaunanta da cinyoyi da ɓangaren mamanta. Za ta iya ganin zane, baƙon zane mai kama da tsaga, an sa aska an tsaga irin ta kunci ɗin nan ya warke, amma ba tsaga ba ce saboda talewar fata ne da bunƙurowar tsoka da makamantansu. Shi ma wannan ba wata matsala ce mai yawa ba. Wannan shi ne kaɗan daga cikin irin sauye-sauyen da za ta ji a jikinta. Sai kuma shi ɗan da ake halitta a cikinta ɗin, shi a wannan lokaci na farko Har zuwa ƙarshen wata na huɗu, tsawon ɗan tayin a lokacin ya fara yin tsawo, zai iya kaiwa irin santimita 15 a ƙarshen wata na huɗu. Sannan zai iya kaiwa gram 110, wato 0.11 kilogram kenan a duka nauyinsa kenan. Saboda haka wannan shine yadda wata na huɗu zai kasance, kama daga abinciccikan da za ta ci da kuma irin sauye-sauyen da za ta ji da kuma irin buƙatar da take da shi na sinadaran abinci, ga shi nan. Saboda haka muna fata za a kiyaye. Sannan daga cikin abin da ya kamata a ƙara faɗakarwa lallai shi ne zuwa awo ɗin nan yana da muhimmanci. Bai kamata ba a ce har sai ciki ya kai irin watanni da yawa, irin 5, 6, 7, sannan za a fara zuwa awo. Gaskiya akwai matsala, saboda a lokacin, kamar da muka faɗa a bidiyoyinmu da suka gabata na ɗaya da na biyu da na uku, mun yi maganar cewa a wannan lokaci ne fa ake halittar muhimman abubuwa. A wannan lokaci ne in za a haifi yaro mai naƙasa, to a wannan wata ukun ne na farko ake samun matsala. So to kaga idan ta ce ba ta je ba, kaga akwai matsala kenan. Amma idan tana zuwa awo da wuri, to in akwai matsalar ma, akwai scanning ɗin da za a iya yi, kalarsa daban, lokacin yinsa daban, wanda zai iya detecting ɗin anomalies, wato alamomin naƙasa, kuma za a iya gyara su a wannan lokaci ba a makara ba. Amma idan bata je da wuri an fara mata scanning an gano kan abubuwan ba, zai kasance ta samu kanta a makare. In ma an gano alamun naƙasa, ba za a iya yin komai a kai ba, ana kallo dole yaron ya zo duniya da naƙasa. Wannan ina nuna mahimmancin zuwa awo da wuri kenan. Sannan albishir na ƙarshe da za mu yi wa mai ciki ɗan wata 4 shi ne, a wannan wata na huɗu, duk macen da bata yi ɓari na cikinta a wata na ɗaya da na biyu da na uku ba har ya kawo na huɗu, to ana sa ran insha Allah ba za ta yi ɓarinsa ba, za ta haife shi, saboda probability na miscarriage ɗin ya yi very low, ya yi ƙasa a lokacin, ba za ta yi ɓari ba, insha Allah za ta haife ɗanta. Amma a wata na ɗaya da na biyu ɗin har zuwa na uku, akwai yiwuwar ta yi ɓari, more especially in ba ta amfani da wannan abin da muka faɗa, wato folic acid. Dole ne ta dinga samun folate na cikin abinci da kuma folic acid na tablet ko na makamantan shi da za a bata ta dinga sha a wancan watanni 3 na farko, wato first trimester. Wannan wata na huɗu kuwa ba buƙatar folic acid, tunda ta shigo second trimester, folic acid ɗin kusan baya da wani amfani a wannan lokaci. In ta sha ta sha, in ba ta sha ba kuma to sai dai a ce Allah ya kyauta. Muna fata Allah ya sa a sauka lafiya. Muna fata a danna subscribe domin sauran 'yan uwa su amfana da bidiyon, kuma a yi sharing tare da link. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.